Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Yauwa Amatullah, ku ne 'yan zamani. Dama zuwanki nake jira. Buɗe ɗakin can na baƙi mu je ki duba kayan can idan sun yi. Idan kuma akwai abin da za a ƙara ko za a sake, kin ga zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai mu shiga kasuwa. Dan ya kamata a kai su ranar Alhamis ko? To Anty Mami, kayan miye haka? Mu je dai ki gani mana. Wow Anty Mami, kayan auren ya Khalil ne? Su ne Ama. Masha Allah, akwati shida, wallahi sun yi kyau akwatunan nan. Zama suka yi bakin gado, Anty Ama ta musu filla-filla. Kai wallahi komai ya yi anty. Komai dama a yi shi daidai misali ya fi, amma muna fariyar nan ba ta burge ni ni dai. Ai Ama, ita rayuwa ba sai ka nuna kai ɗin mai shi ba ne ba. Ko da kana da kuɗin da za ka yi abin da fiye da na ƙasa da kai ya yi, kar ka ce sai ka yi wanda ya ninninka nasa. Wannan shi ke saka wanda ƙarfinsa bai kai ba burin yin kamar nakan. Wannan fariyar ce ta saka zaman 'yan mata da zawarawa yawa. Kowa burinta sai an yi mata abin da aka ma ƙawarta lokacin aurenta. Haka ma iyayenmu, burinsu auren 'ya'yansu ya fi na kowa. Idan an kawo lefen auren ɗiyar maƙwabta, sun dinga hura hanci, ai na ɗiyansu ya fi. Su kansu samarin burinsu su yi bajinta tamkar ta auren wane. Shi ya sa sai ki ga fitintunu sun yawa a cikin bikin aure da rayuwa. Bayan an yi shi za ki ga ma'aurata burinsu a yi event kala-kala na ƙawa da burgewa a wajen shagalin aurensu. Ɗauko mawaƙa masu zamani da tashe su waƙe su, a liƙa 'yan dubu-dubu bugun Abuja ana taka su. Amarya da ango su ɗau ƙyalƙyali cikin kayan kece raini na alfarma. Wuyan amarya da hannunta ka ga ruwan gwal ƙirar Dubai na ta ƙyalƙyal. Ƙawayen amarya da abokan ango da dangi an ƙure wanka cikin kayan burgewa. Ga kyamara man a gefe yana ta ƙyastu. Washegari duk wata kafar midiya ta ɗauka an yi auren wance da wane. Abin da ke ɓata min rai ma, wai kayan lefen aurenki da zarar an kawo, zai fara ganin ana yawo da hotunansa a social media, 'yan group ga kayan aurena. Su kuma sai su ɗauki shi. Kai amma wance kin gama morewa. Allah dai ya maida mu danshinki. Kai wace ce? Addu'a gare ki haka? Mu ma a ba mu don Allah, ku ji fa wawanci. Ke kan an fasa miki kai kina can daɗi kamar ya kashe ki. Kayan aurenki sun burge mutane. Sai an ƙare biki kaf ango ya ta sace kayan da ɗaiɗai da ɗaiɗai yana maidawa shagon da ya aro. In kuwa siya ya yi da gaske ma da sauƙi, amma da sun ƙare kika ce wai wane kayana sun tsufa, zai ce duk kayan da na saka miki a lefe ki ce sun ƙare, kin san wahalar da na ci na tara su ne? Ƙila ma 'yan uwanki ne suka kwashe an ga banza, to ba ni da shi ni kam. Wallahi tun daga ƙaryar biki ake fara samo matsalolin aure. Please mu kula don Allah. Haka ne wallahi mami. Allah dai ya sa mu dace. Amma yanzu wannan baffan ne ya sa a haɗa ko ya Khalil? A'a Ama, gudunmawa ta ce. Babana ya min magana a kan lefen amma na ce masa ya ɗan saurare ni. Shi ma baffan naku da ya yi maganar haka na sanar masa. Yanzu sai ki nemo su Amal ku kwasa ku kai wa Amma kawai tunda komai ya yi. Kai amma kin sha kuɗi Anty Mami. Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Lallai ya Khalil ɗan gatan Anty Mami. Fita Anty Mami tai tana murmushi bata ce komai ba. O ni Halima, yanzun nan duk Bilkisun ce ta haɗa wannan kayan haka? Ya Allah ka albarkaci wannan yarinya da zuri'arta. Allah ya kare ta daga dukkan wani sharri ita da zuri'arta. Su Amal suna ta amsawa da amin cikin jin daɗi. Bayan Baffa ya dawo, Amma ta saka aka kai masa kayan. Da kanta ta je ta masa bayani. Shi ma ya ji daɗi sosai sai albarka yake saka ma matar tasa. Ya ce amma ga wata shawara. To ina jin ka. Mu ɓoye kayan nan a kuma gargaɗi yaran nan su yi shiru da bakinsu. Ina so na ga lefen da Laura ta ce za ta haɗo. Ita kuma har take masifar kan wanda ya mata shishshigi. A wannan shawara taka ta yi ɗan nan. Ai babu matsala. A maida su ɓangare na to. Washegari. Hajiya Babba zaune da bataliyarta. Dan su Anty Zuwaira ma duk sun iso har da 'ya'yanta. Haka ma Anty Shukura.
Akwatuna ne guda uku a gabansu sai ɗan kit ƙarami. Daga ganin akwatunan ka san irin waɗanda suka yi muguwar daɗewar nan ce a shago ba a samu masu siya da wuri ba, don har sun fara tsufa. Shukura ta yi tagumi tare da zuba wa mominsu ido da 'yan uwanta. Ganin yadda suke ta ɗaga kayan suna shewa da dariyar mugunta. Gaba ɗaya kayan ciki babu ko fasali. Duk irin atamfofin nan ne leda aka zuba, sai wani shegen leshi da kalarsa kamar ka gudu don muni kala uku, sai shadda ɗaya da dai sauransu. Ko a ƙauye ba za a haɗa waɗannan kayan ba. Komai dai babu tsari da mutunci a ciki. Hajiya Babba ta taɓe baki, yau da kuke dariya ba ɗan gidan nan ba ne ba, za ta samu kamar waɗannan ɗin ne? Ku haɗa su a kai ma babanku da kakarku su gani. Shukura ba ta ce komai ba amma sai da ta yi kuka don baƙin ciki. Baffa ya gama gani tsaf ya ce Allah ya sanya alkhairi, haka ma Amma abin da ta ce kenan. Su Anti Mami ma duk sun gani. Ummi amaryar ta kasa shiru sai da ta ce, amma Alhaji ba kayan nan za a kai ba dai. To ba su uwarsa ta haɗa ba Sauda? Su za a kai kuwa. A'a don Allah Alhaji wallahi bai dace ba. Gaskiya a canza shawara. Ni dai ga tamu gudunmawar ni da yaran ɗakina, a yi haƙuri dai babu yawa. 1.5 million ne. Ai su ne masu yawan Sauda. Allah ya saka da alkhairi kin ji? Amma Amma ta shiga saka mata albarka ita da Baffa, haka ma Anti Mami tana ta godiya. Baffa ya kira ya Khalil da ke tsaka da aiki a ofis. Bayan sun gaisa ya ce da safe na ga baka shigo ba ne ba, lafiya dai ko? Wallahi lafiya lau Baffa. Muna dawowa sallar asubahi na fita saboda akwai aikin da nake son kammalawa. Yau da daddare jirgi na zai tashi zuwa Saudiya, kuma ina gama sai ana jibi ɗaurin aure zan dawo. Shi yasa nake haɗa ayyukan da suka ɗan cushe min. Ok Tom, za ka shigo dai ko? Eh insha Allahu yanzu ma da na gama wannan aikin zan taho, to sai ka zo. Bayan la'asar ya shigo gidan sai da ya shiga ya gaisa da kowa sannan ya je wajen Baffa. Bayan sun ɗan tattauna a kan bikin ya nuna masa kayan auren na Anti Mami da na mominsa. Bai dai ce komai ba game da kayan momi, amma fuskarsa ta nuna alamun ɓacin rai. Ya kuma yi godiya sosai akan na Anti Mami da Ummi amarya. Baffa ma bai ce da shi komai ba akan kayan momin ba. 4 days ago. Bayan tafiyar mama da kwana ɗaya aka kai lefen Aisha Kano. An musu tarba ta mutunci, Babba Anti Shukura ce kawai ta je, sai da suka je Kano ta ga ba kayan da Momi ta haɗa ba ne ba. Ta yi farin ciki sosai don dama abin na ta damunta a zuciya. Sun so ganin Aisha amma ta ƙi yarda. Don ba ma ta gidan, suna gidan Anti Zainaba ɗiyar kawu Bilyaminu ita da su Sadiya da sauran amaren. A ranar suka jiyo da 19 ta arziki, kowa yana ta yaba lefen na Aisha, su ma sauran duk an kawo nasu dama. Abin da ke cin zuciyar Aisha bai wuce ya Khalil ba, musamman in ta ga yadda sauran 'yan uwanta ke ta shirye-shirye da angunansu. Amma ita ban da ita, inda ma ta ɗan ji sauƙi ɗaya ne, Tahir ya kira ta akan zai zo Kanon gobe don ya ji abin da suke buƙata na 'yan mata shi da su Joseph. Wannan ne ya ɗan rage damuwar tata. Washegari da yamma sai ga Tahir da Joseph, duk da babu angon nata ta ji daɗi sosai. Ba ta da wasu ƙawaye da suka wuce 'yan uwanta. Malika da Taslim komai a hannunta suka damƙa, duk da ta sanar da su babu wani abu da suka shirya. Kafin tafiyar nasu ne ya Khalil ya kira wayar Tahir. Bayan sun gaisa da maganganunsu ya sanar masa suna Kano. Kano kuma? Me kuka je yi a Kano? Tahir ya ce mun je wajen amarya mana. Kai ba ka ce mana komai ba game da shirin biki, shi yasa muka ga ya dace mu je. Uhum, okay, to yanzu ya kuka yi? No, babu komai, ga ta nan ma muna a tare. Ba ta wayar. Aisha da ke magana da Joseph, Tahir ya miƙa mata waya. Ta amsa ba tare da sanin da wa za ta yi maganar ba. Don sanda aka kira Tahir matsawa ya daga wajensu. A sanyaye ta ce Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Muryarsa ta daki dodon kunnenta, maganarsa ta katse tunaninta. Kina ji na? Ba na son wani shirmen daidai ɗin nan. Kar na ji an ce kun haɗa wani event na banza da wofi, don ba na buƙata. Na ba mu Amatullah saƙo ta baki, tunda su ranar Friday za su zo nan Kano, ni sai ma ranar zan dawo da safe. Muryar Aisha a sanyaye ta ce Allah ya tsare hanya. Amin ya amsa yana yanke wayar. Su Tahir suka mata sallama suka Hamis aka saka su Aisha a lalle, ba wani taro aka yi ba.
Irin al'adar Malam Bahaushe ta da aka musu. Matar yayansu Kasim ta feshe su da turare da fauda, aka rangaɗa guda a kansu shikenan. Suka ɗan ci gaba da sabgoginsu na aure da ƙawayensu. A ranar su Amira suka sauka daga Canada. Aisha ta yi murna sosai tamkar an yi mata bishara. Baby Raudat ta yi girma sosai, yarinyar abin sha'awa wallahi. Ibtihal ta shige cikin ƙawayen amarya ana ta abubuwan arziki. Mira kam tana tare da su Hafsat, Fadila da su Amal. Washegari su Anty Ama suka iso su ma har da Anty Mami da Amma. Su Inna ma 'yan Jigawa sun iso. Gida fa ya yi damƙar da jama'a abin ba a cewa komai. Ranar Juma'a aka ɗanɗasa ma amare ƙunshi. Gaskiya sun sha kyau abin har ba a cewa komai. Sun je wankin kai da yamma. Sanda suka dawo gidan ko'ina baƙi ne ana ta aikin gyaran kayan miya da dai sauransu. Aisha ta faɗa jikin Anty Mami tana murnar ganin su. Iye ka ga ɗiyata amaryar ƙamshi. Ƙunshin ya yi kyau sosai wallahi. Waye ya muku ne? Anty Mami wata ƙawar Anty Nasara. Wace ce Anty Nasara? Matar ya Kasim. Kai gaskiya ta iya sosai. Kun sha kyau ku duka. A'a amarya yaya babu magana? Hannu Aisha ta sa ta rufe fuskar ta kai Anty Ama Allah ban ganki ba. Dama kin zo? Wai Aisha babu mu a bikin babban yaya ai gayya ta ɓaci. Kin taho da kwana 2 na iso ran da muka kawo kaya kuma kika ɓuya mana. Ya hidima? ‘Yar dariya Aisha kawai ta yi bata ce komai ba. Nan dai abokan wasa suka ci gaba da tsokanar su. 10:23 am jirgin sa ya sauka Najeriya. Su Adam suka je suka ɗauko sa. Yana bayan mota zaune sai amsa calls na jama'a yake yi musamman abokansa da suka san da dawowar tasa. Bayan ya cire wayar kunnensa Adams ya ce, "Ai oga baƙi fa sun cika tab wallahi. Baka ga jama'a abu abun ba a cewa komai. Sai dai Allah ya kai mu gobe a ɗaura auren nan lafiya kawai." To amin Adams. Yanzu ma Yusuf ke sanar min su Samir sun kusa sauka su ma. Ya zata ban bar airport ɗin ba mu tsaya mu tafi da su na ce masa mun baro. Ai wallahi oga tun jiya babu abin da muke yi sai kwaso jama'a kawai. A ciki da wajen Najeriya ai mutum mai jama'a ya more a rayuwa. Murmushi kawai ya Khalil ya yi amma bai ce komai ba. Oga Asokoro za mu je ko kuwa Maitama? Adams mu je Maitama tukun zan yi magana da Baffa kuma zan ɗan kimtsa ko sai ku bar ni a can ku koma ɗaukar su Samir ɗin. Zuwa dare zan ƙarasa can gidan. Ok sir hakan ya yi ai. Ɗan gwari ya buɗe musu gate suka shiga, nan ma gidan akwai jama'a sosai. ‘Yan uwan mahaifin Hajiya Babba sun zo sosai, haka ma ɓangaren mahaifiyarta, wanda suka zama dangin gidan. Tunda Amma da mamanta uwarsu ɗaya uba ɗaya, don haka sai dangin suka zama ɗaya. Wasu kuma suna Kano sai an ɗaura aure gobe su ƙaraso Abuja. Najwa ɗiyar Anty Zuwaira ta zo da gudu kamar za ta rungume shi amma sai ta ja birki don wargi ma waje ya samu. Uncle oyoyo. Murmushi ya mata tare da faɗin daughter an ƙaraso kenan. La uncle yau kwanan mu 6 fa a Abuja. Iye kun sha Abuja abinku mu je ciki to. Karɓar jakarsa ta suka ƙarasa ciki tun a falo suka fara gaisawa da jama'a. Wasu na ɗan tsokanarsa da ango ka sha ƙamshi. Amsarsa ɗaya ce murmushi. Sai da ya shiga ɓangaren Momi suka gaggaisa da jama'a sosai. Ita ma Momin sun gaisa a tsaitsaye saboda baƙi. Ya fito zuwa duk samarin gidan suna nan har da ma ƙarin baƙi. Sun baje a falo kowa na harkar gabansa. Wasu kallo wasu gugar kayansu na kwalliyar biki. Masu danna waya na yi. Masu hira na yi duk suka shiga masa sannu da zuwa da gaishe shi. Ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai da ya shige sannan Hafiz ya ce, "A lallai yaya na son auren nan irin wannan fara'a haka." Ramadan ya ce dage dai ya ji ka da wani kanka like kwakwa. Dariya suka yi gaba ɗaya. So rayuwar families ɗin tana burge ni gaskiya komai nasu cikin mutunta juna. Bayan kamar awanni 2 ya fito, ya tambayi su Muslim Anty Mami fa. Ya ga bai ganta ba da sauran yaran. Ya Khalil ai waɗannan sun tsufa a Kano. Tun da asuba suka tafi daga mu sai Baffa da Ummi amarya sai kuma Momi da su Anty Zuwaira aka bari. Jinjina kansa ya yi sannan ya fita yana nazarin hidimar bikin nasa. Ya je sun gaisa da Baffa wanda shi ma yana tare da baƙi abokansa da suka zo daga Turkey da kuma daɗin Siya Naufal. Baffa ya ja shi gefe suka tattauna sosai akan ɗaurin aure na gobe da kuma walima da aka shirya bayan ɗaurin aure wadda aka gayyaci manyan malamai da za su yi lectures a wajen.
Wannan Baffa ya ba shi akwati guda na ɗinkunan biki da ya masa. Godiya sosai ya ma mahaifin nasa sannan ya sallame su ya tafi inda abokansa suke. Bayan Momi ta karɓi kuɗaɗe masu yawa a hannunsa, a cewarta sisinta ba zai yi kuka a bikin ba, shi da ya yarda sai dai a yi da guminsa. Bai nemi ba'asi ba ya mata transfer ya tafi. Yana shigowa abokansa suka saka ihun ganinsa, shi ma ya yi farin cikin ganinsu sosai. Wasu an daɗe ba a haɗu ba tun a schools, har da waɗanda suka yi secondary da kuma university, abokan aiki da kuma na kasuwa, 'yan uwa da abokan arziki. Nan fa aka shiga hirar yaushe gamo da firar abokan ango da kowa ya sani. Abdulaziz ya ce wallahi mamaki nake yi wai jiya da mata. Ai ba kai kaɗai ba, can fa wasanmu na ƙarshe a ƙasar Argentina da muka haɗu nake masa maganar aure, ce min yayi babu rana. Mahmud ya ce ai mutumin namu akwai taku, amma dai ba haka za ka je ma yarinyar mutane ba kana muzurai ba. Hararsa jiya ya yi, kai ba na son iskancin ku fa. Kai in ce muzuran ka ringa ma Nur da Bili. Kai kuma Nawaf saboda jarabarka da faɗa kuka fara da Yasmin a haɗuwar farko. Su mai mata uku Abdulaziz kam ai ba a magana. Harara Dadi ya wulla masa, kai malam yanzu matata ɗaya mai Munirat kaji. Dariya suka sheƙe da ita, Sultan ya ce wallahi auren mata biyu da daɗi. Juwairiya ta kula da ni ita da Ikram ɗina. Haka Uncle G da ke gefe ya ce kai malam, mai Sofi na ba baya ba. Aure dai dace ne kawai. Mus'ab ya ce wannan gaskiya ne. Idan ina gaban mai Nazifa tamkar ƙwai a cokali nake. Muzaffar ya karɓe da wallahi haka Amida na take tauraruwa ta. Ismail ya ce ku ke faɗa ana ji. Ai soyayya sai Iman ɗita wallahi. Kowa nasa ya sani. Ku je gidana ku ga yadda Rahama ke ririta ni, cewar Abdulmalik Bobo. Umar Faruk ya sheƙe da dariya, amma sanda aka aura maka ita kana ta wani dojewa, kai na ni'ima. Haka na yi a lokacin aurena da Asma'u, amma yanzu kam babu kamar ta. Kana nufin har uwar gida Lubna? Daga baya kenan malam. Shuraim ya sheƙe da dariya, ai ni da mai Badar sai mutuwa. Khalil da sauran abokan da ke ta bin su da kallo suka sheƙe da dariya. To iyayen soyayya sannunku da ƙoƙari. Yauwa wanda bai iya soyayya ba, kai ma ai za ka shiga layinmu ne. Daga gobe ne fa. Samir ya ce Allah ka sada mu da matan ƙwarai. Haka suka yi ta chapter ɗinsu ranar dai ƙalilan ne a cikinsu suka yi barci. Washegari tun da 7:30 suka ɗauki hanyar Kano a motoci. Sun isa lafiya yayin da suka sauka a hotel. A nan suka ci gaba da shagalinsu har zuwa 12, daga nan aka fara shirin tafiya ɗaurin aure gidan su Aisha. Cike gidan yake da ƙyar nake kutsawa cikin mutane har na isa inda su Aisha suke. A ɗakin abbansu marigayi. 'Yan matan da amare suna ta kwalliya da cin gayu, amma ban da Aisha. Kwance take kan gado tana ta kallon su duk da ɗimbin son da take ma ya Khalil, sai jikinta ya sanyi ƙalau yau. Tun ɗazun take son ta yi kuka ta kasa, suna ta roƙonta ta tashi ta yi wanka amma ta ƙi ko da motsawa daga inda take kwance. Haƙura suka yi suka bar ta. Rana ba ta ƙarya. Ƙofar gidan su Aisha damƙam yake da al'ummar Annabi kasancewar ɗaurin aure biyar za a yi. 'Ya'yan kawu Bilyamin biyu, sai Rufaida da Sadiya sai Aisha. Dole kasancewa ta mace na tsaya daga gefe har liman ya fara sanar da ɗaurin auren Rufaida, kasancewar ita ce babba, sai Aisha. Gaba ɗayansu sadakinsu 30,000 30,000 ne kacal. Ana gama ɗaurin aure Police Interpol da ainihin police da sauran masu ɗamara daban-daban da suka halarci ɗaurin auren suka ɗana kunamun bindigunsu a tare. Kamar yadda suka shirya aka saki harbi lokaci ɗaya. Gaba ɗaya wajen ya hargitse saboda abin ya zo ma jama'a babu zato. Zo ka ga gudu wajen jama'a. Dan harbi ne na bindigu kusan 50. Dan ba ka yi ba ni guri. Ƙafa me na ci ban baki ba. Hatta da su Baffa su ma sun tsorata. Sai da kowa ya fuskanci wasan manya ne domin girmama ango sannan aka koma cin dariya da tuna gudun da aka. Haka ma abokan ango su Nawaf da ba su san da shirin ba kowa ya nemi maɓoya. Abin ya burge ya Khalil don bai san da wannan shirin ba. Ai kam sai gashi yana tuntsura uwar dariya. Ya Khalil an iya dariyar mugunta. Dan ma bai ga mata a cikin gida ba ne ba da ya yi wadda ta fi wannan.
Lokacin da zance ya shigo cikin gidan ana ɗaura aure, sai Aisha ta rushe da kuka. Dan sai yanzu ta samu damar yin kukan da take son yi tun ɗazun. Nan fa dangi suka rufu a kanta don son jin ba'asi, kasa cewa komai tai ta ci gaba da kukanta. Dole ne duk macen da aka ce an ɗaura aurenta sai ta ji wani iri tare da ita, ba wai Aisha kawai ba. Ganin ta ƙi yin shiru, Ibtihal ta kira Anty Mira. Babu daɗewa ta shigo ɗakin. Ita ta lallashi Aisha har ta saka ta ta yi wanka, da ƙyar ta yadda aka mata simple make-up. Ta saka doguwar riga farar shadda kamar yadda sauran 'yan uwanta suka saka. Bayan ɗaurin aure aka zauna yin saukar Alƙur'ani domin nema wa amare tabarraki. Bayan an kammala sauka ne su Anty Mami suka shirya tafiya don tarbar amaryarsu gobe idan Allah ya kai mu. Sai lokacin na gano muku ya Khalil da ya ci kwalliya cikin farar shadda ɗinkin babbar riga, wadda ya sha adon golden ɗin surfani, hular kansa golden, haka ma agogo da takalmansa sau ciki. Fuskar nan washar da annurin an baza ƙamshi yake yi, don kusan kwalbar turare Tahir ya zazzage masa a jiki. Don shaƙiyanci, kwarjininsa da sihirtaccen kyawu sun ƙara fitowa, babu dai dariya amma ana ma jama'a murmushi. Yana ta gaisawa da abokansa da kuma manyansa a wajen aiki da suka halarci ɗaurin auren. Sai da komai ya natsu sannan suka tafi wajen walimar da aka shirya. Manyan malamai sun yi lectures mai ratsa jiki, an ci an sha kam alhamdulillah. Bayan an tashi Baffa da gayyarsa suka tafi, su Ya Khalil kam sai washegari za su tafi da amarya Aisha. Don haka da daddare suka shirya ɗan biki a hotel ɗin da suke iya su kaɗai abinsu. Wajen ya ƙayatar sosai, sun yi nishaɗi alhamdulillah. A daren aka kai su Rufaida Aisha duk sai da ta je gidan kowa ba tare da an san ta bi an kai amarya ba. Bayan dawowarsu kan mama ta kira ta, ita ma dangi suka saka ta tsakiya ana mata nasiha. Ta sha kuka kam ranar tare da mama. Jama'a suna ta shirye-shiryen tafiya Abuja domin rakiya ga Aisha. Ita kam tana can ƙuryar ɗaki sai zuba kuka take yi. Gaba ɗaya tausayin kanta take yi. Ta san tana son ya Khalil, amma shi ta kula bai damu da ita ba ko kaɗan. Shi fa tun da aka ɗaura auren nan bata ga idanunsa ba. A haka za a yi rayuwar aure kenan. Hayaniyar jama'a ta fara jiyowa suna faɗin motocin ɗaukar amarya sun zo. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa, kukanta ya ƙaru har rawa jikinta ke yi saboda tashin hankali. A haka Gwaggo Asma'u ta shigo ta same ta. Haba Aisha, ke kuwa ba za ki daina kukan nan ba ne haka nan? Kowa fa da haka ya fara. Yanzu 'yan uwanki ba sun kwana gidan nasu mazajen ba. Kin san dai tafiya babu fashi. Kika ma je wata ƙasar kika yi haƙurin zama babu mu bare nan ga ki ga yaya Fatima. Kin ga tashi ki saka wannan hijab ɗin da niƙaf kin ji? Yi haƙuri bar kukan haka nan. Haka ta yi ta lallashin Aisha har ta kuma saka ta ta kimtsa. An kai Aisha ta yi sallama da dangin mahaifinta tsofaffi maza da mata. Aka kai ta wajen Umma wadda ta kasa magana sai kuka ita ma. Da ƙyar aka ɓamɓare Aisha daga cikin Umma. Mama an kai ta ta yi sallama da ita. Ita sai zuwa jibi za ta koma Abuja. Haka aka fita da Aisha tana ɓarzar kuka, sanye take cikin atamfa ruwan zuma mai duhu da ratsin ruwan shanshan bale mai haske. Hijab ɗinta ma ruwan zuma. Sai baƙin niƙab, tana kallon kowa ta cikin niƙab ɗinta duk da har yanzu tana ta kwararar da hawaye kuwa. Gabanta ya faɗi lokacin da idonta ya sauka a kan Ya Khalil da ke jingine da wata farar mota. Rabon da ta gan shi har ta manta ma ita. Sanye yake cikin shadda galila ruwan sararin samaniya wato sky blue. Ya murza hula kalar ta, haka ma takalmansa. Agogonsa ne kawai baƙi, ya yi masifar yin kyau. Mayan idonsa ƙyam a kan Aisha da fuskar ta ke lulluɓe da niƙab. Duk da baya ganin fuskar tata, hakan bai hana shi ci gaba da kallonta. Baka isa gane wane yanayi yake ciki ba. Gwaggo Asma'u ta ce wai ni kam ko wancan ne angon? Na ga ya kafe ɗiyar tawa da idanu. Dariya Mira ta ce Gwaggo shi ne kuwa wallahi. Kai masha Allah, Allah ya bada zaman lafiya. Amin ya rabbu Gwaggo. Duk Aisha na jin su. Zungurinsa Samir ya yi da sauri ya maido kallonsa ga Samir ɗin. Ya ɗan sauke siririyar ajiyar zuciya. Samir ya ce haba Alhaji, gidanka fa za ta je, irin wannan kallo haka? Baki ya Khalil ya ɗan taɓe kai, ni fa kar ka min sharri. Ba kallonta nake ba, kawai tunanina ya tafi wani waje ne daban. Je ikon Allah. Na Aisha ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Daɗina da kai komai naka akwai tsari. Kana tunanin shan angwancin ne kenan? Wallahi Samir kai ma ka canza, ya kamata Papa ya maka aure gaskiya.
Dariya Samir ya saka, hakan ya yi daidai da isowar Joseph wajen. Jiya za ka shiga motar amarya ne ko za ka tafi da? Haba, sai ka ce wani kai, mu ba haka ake yi ba. Ka gama da 'yan uwanta suka shiga ba. Ai na zata za ka zauna ne a gaba ne. A'a. Tom, sai ku tafi kai da su Samir ko? Ni fa kar ka haɗa ni da waɗannan, ka san za su takura min da surutunsu ne wallahi. Dariya suka yi, Samir ya ce, ai kam za mu bar ka a Kano wallahi. Kowa ya gama shiga, motocin sun wadata alhamdulillah. 'Yan unguwa ana ta ɗaga ma amarya hannu, wadda ta cusa kanta akan cinyoyinta tana kuka. To Aisha, Allah ya ba da sa'ar zaman aure. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.